A cewar wani rahoto na rundunar US Central Command (CENTCOM) ta fitar, an ce Iran ta harba makamai masu linzami da dama zuwa wuraren da sojojin Amurka suke a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar ta bayyana cewa wannan harin an bayyana shi a matsayin yunƙurin kai harin bazata kan dakarun Amurka da ke yankin. Sai dai a cikin wannan sanarwar, CENTCOM ta ce sashen kariyar makamai na Amurka da ƙawayenta ya gano makaman tun kafin su kai ga inda aka nufa, kuma duka makaman an daƙile su. Har ila yau, rundunar ta ce dakarunta na ci gaba da kasancewa cikin cikakken shiri domin kare sansanoninta da kuma mayar da martani idan ya zama dole. Haka kuma ba a fitar da cikakken bayani kan adadin makaman da aka harba ko kuma takamaiman wuraren da aka nufa ba. A irin wannan yanayi, yana da muhimmanci a lura cewa ɓangarorin da ke cikin rikici kan fitar da bayanai masu bambanci, saboda haka masu bibiyar labarai na jiran ƙarin bayani daga hukumomin Iran da kuma wasu kafafen sada zumunta masu zaman kansu domin samun cikakken rahoto. Masana harkokin tsaro sun ce idan irin wannan musayar zarge-zarge da hare-hare ta ci gaba, hakan na iya ƙara dagula zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Yankin dai ya daɗe yana fama da rikice-rikice da ke shafar tsaro, tattalin arziki da kuma zirga-zirgar makamashi a duniya. Har yanzu ba a bayyana ko za a samu wani martani daga Amurka ba, sai dai jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da sanya ido kan duk wani motsi da zai iya kawo barazana ga sojoji da ƙawayensu. A gefe guda kuma, ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na ci gaba da kira ga ɓangarorin da su kauce wa matakan da za su ƙara rura wutar rikicin, tare da ba da fifiko kan hanyoyin diflomasiyya domin kare rayukan fararen hula da tabbatar da zaman lafiya. Masu kallo, Donald Trump ya karɓi baƙuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wata ganawa da ta jawo hankalin kafafen yaɗa labarai na duniya. Rahotanni sun nuna cewa muhimman batutuwan da suka fi ɗaukar hankali sun haɗa da tsaron Isra'ila, rikicin Gaza, Iran da kuma yadda Amurka da Isra'ila za su ci gaba da haɗin gwiwa wajen tunkarar barazanar tsaro. Netanyahu ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da kare kanta daga duk wata barazana da take ganin za ta iya tasowa daga ƙungiyoyin da take zargi suna samun goyon bayan Iran. A nasa ɓangaren, Trump ya bayyana cewa dangantakar Amurka da Isra'ila tana da matuƙar muhimmanci, kuma ya yaba da haɗin gwiwar ƙasashen biyu a fannin tsaro da musayar bayanan sirri. Sai dai masana harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan ganawa na zuwa ne a wani lokaci mai sarƙaƙiya. Rikicin yankin bai lafa ba, kuma akwai damuwa cewa duk wata sabuwar matsaya daga manyan shugabanni na iya yin tasiri kan yanayin tsaro da diflomasiyya. Baya ga batun tsaro, an kuma tattauna batun sakin waɗanda aka tsare da su da ƙoƙarin ganin an samu rage tashin hankali a yankin. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakken sakamakon tattaunawa ko wata yarjejeniya ta musamman da aka cimma ba. Masana na ganin cewa irin waɗannan tarurruka na iya taimakawa wajen ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashe guda biyu, amma suna kuma gargaɗin cewa ɗorewar zaman lafiya zai buƙaci tattaunawa da ƙoƙarin diflomasiyya daga ɓangarori da dama. Yayin da duniya ke ci gaba da sa ido, ana jiran ko wannan ganawa za ta haifar da sabbin manufofi ko matakan da za su shafi rikicin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai babu cikakken bayani da ke nuna cewa an cimma wata yarjejeniya mai canza alƙiblar rikicin, amma ana sa ran ƙarin bayani za su fito a yayin da jami'ai ke ci gaba da bayyana lamarinsu. Masu kallo, wannan ita ce sabuwar tattaunawa da ta fi ɗaukar hankali tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu. Za mu ci gaba da kawo muku da wani sabon bayani da zarar an tabbatar da shi daga hukumomi da abin da ya shafa. A yau hankalin duniya ya koma Ukraine, inda shugaba Volodymyr Zelensky ke fuskantar matsin lamba daga 'yan ƙasarsa bayan wasu muhimman sauye-sauye da ya yi a shugabanci, wanda rundunar tsaro da gwamnatin ba su yarda da shi ba. Rahotanni sun nuna cewa ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka jawo cece-kuce shine cire ministan tsaro Mykhailo Fedorov, wanda mutane da dama ke ganin ya taka rawa wajen inganta fasahar sojin Ukraine, musamman amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙi. Bayan wannan mataki, ɗaruruwan mutane sun gudanar da zanga-zanga a birnin Kyiv suna neman a sake mayar da shi kan muƙaminsa. Masana harkokin siyasa sun ce wannan ba wai yana nufin cewa Ukrainawa sun daina goyon bayan Zelensky ba ne. Maimakon haka, yana nunin cewa jama'a na son gwamnati ta kasance mai gaskiya da riƙon amana, ko da kuwa ƙasar na cikin yaƙi da Rasha. A ƙoƙarin rage rikicin cikin gida, Zelensky ya sauya babban kwamandan rundunar sojin ƙasar tare da naɗa sabon kwamanda, sai dai tsohon ministan tsaro ya ƙi karɓar wani sabon muƙami, yana mai cewa idan zai dawo gwamnati sai dai a mayar da shi muƙaminsa na baya. Wannan ya ƙara ɗaukar hankalin jama'a da kafafen yaɗa labarai. A lokaci guda, Ukraine na ci gaba da fuskantar yaƙi da Rasha, lamarin da ya sa masana ke gargaɗin cewa haɗin kai a cikin gida yana da matuƙar muhimmanci Domin ci gaba da kare ƙasar da kuma ci gaba da samun goyon bayan ƙasashen ƙawance. Har yanzu Zelensky na ci gaba da jagorantar ƙasar, kuma babu wata alama da ke nuna cewa zai sauka daga mulki. Amma wannan lamari yana nuna cewa ko a lokacin yaƙi, jama'a a Ukraine na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu tare da neman gwamnati ta yi aiki cikin gaskiya da riƙon amana. Masu kallo, shin kuna ganin shugaba Zelensky zai iya shawo kan wannan matsin lamba yayin da rikici ke ci gaba da jagorantar yaƙi da Rasha? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Kada ku manta da ku yi subscribe domin samun sabbin labaran duniya.